Ciki wanda shi ya taimaki addini da jinin sai wanda kai Imam da ba wani mai gaskiya irin ka baya mun wani ɗagutu ga sambarin da tsarki Maulana mazan fama. Ranar haihuwar ka manzan Allah ya yi wa ya kira mutane an ci abinci a ciki da nama. To wannan sunnar BJ Channel ta ɗauka. Kiyaye ranar ba za mu ga ranar ta zo ba ni wata motsi ba. Mazan fama ga wata sha'aban. Ta lafiya gwarzo na miji ya ɗan yi mamaki. Kai ne kake kama da Imam Ali, Imam Hassan ne. Na ji Fadima da ta haife ka ta kai ka gona. Ta ce mun samu ɗa mai kama da kai, gashi sa masa suna mai girma. Mazan fama ga wata sha'aban. Imam Ali ya ce ya faɗi wake zaki ba musu sunan da za a samai ni wane ne in ba shi suna. Sai ya ta ce to kai shi wurin manzo ya ba shi suna. Shi ma manzo ya ce sai dai mu jira Allah ya ba shi suna mai girma. Mazan fama. Allah ya aiko shi ya bayani. Ya ce tabbas Allah ya sa masa suna Imam Hussein. Allah yana fushi da fushin sama aiki ga yawa. Wanda dai ya isa kowa ne ne ba zai yi kona kan matsiyaci ba. Mazan fama a wata sha'aban. Ba dan kai ba da babu musulmi. Jini Imam ka bayar ko in ce dukan ku alu. Aka yi abin da an kai alƙalin mujiyas. Aka yi abin da an kai addini ya ja jinin imamai ya yi suna. Mazan fama ga wata sha'aban. Ranar dakata ga dakarin Imam Husaina. Ije Channel TV kenan ka taimake ma. Kuma ka ɗauki aikin raya munasabar Imam Husaina. Da mun gaba yi masa maulidi an fitina shi ranar Ashura. Mazan fama ga wata sha'aban. Sallu alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد سيما إمامنا المهدي أرواحنا له.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yake abubuwa ne guda biyu wanda wannan majmu'a ta, zan kira su sahafiyun kenan, 'yan jarida na BGH Channel Television suka shirya rediyon mu'tamar da kuma maulidin Imamuna Al-Hussein Sayyid Shuhada, wanda ita wannan tasha ɗin kamar sun yi kamun kafa ne ko sun yi jingina da Aba Abdullahi Hussein domin neman albarka yadda zai zama suna isar da saƙon wannan harka ƙarƙashin jagorancin maulanmu Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Kuma kamar yadda suke faɗin take akan haɗin kai da kuma yaɗa manufan gwagwarmaya. Wannan abu ne mai kyau na musu fatan alheri, kuma Allah ta'ala ya sa wannan al'amari ya ɗore, ya ci gaba kuma ya girma. Allah ya sa ya zama wannan tasha ta zama tashar da ake sauraro a wannan nahiya da ma duniya gaba ɗaya. Farko abin da zan fara da shi shine jan hankali da su wannan majmu'a ta wannan gidan TV na BJH cewa wannan aiki da suke aiki ne mai wahala. Musamman da suka jingina shi da harkar Islamiyya kuma suka jingina shi da Sayyidu Shuhada, to sun ɗauko aiki gagarumin aiki. Wannan ya zama cewa lazim su kiyaye abubuwa da dama. Daga ciki shine ikhlasi, yi domin Allah ba domin a yaba muku ba. Sannan akwai abin da Bature yake cewa impartiality. Kamar yadda na ce, akwai abin da tarihi ce, wato rashin nuna son kai da kuma bambanci. Wato shi wannan aikin da kuka ɗaukan ma kanku ba wani ne ya sa ku, ku kuka sa kanku. Bahaushe ya yi gaskiya yake cewa sa kai. Ko mene ne? Yawwa. To, idan mutum ya sa kanshi zai yi abu, to yakan yi shi ne da gaske, saboda ba sa shi ake. Yawanci in ka ga mutum yana laxity, wato yana nuna lalaci da aka yi, ko da ca aka yi miƙo min tsinken nan, sai ga ka wahalar da shi. Amma da kansa ma zai iya zuwa ya ɗauko damin itace ya ɗoro a kansa, ya kewaye gari yana cewa ga itace. An gane ai, saboda wannan shi ya sa kansa ko da buƙata. To wannan, tunda ku kuka sa kanku ba wani ne ya sa ku ba, to ya kamata ku yi abin da gaske, kuma ba tare da nuna gazawa ba, ba tare da kuma neman yardar kowa ba, ba tare da neman wani ya yabe ku ba, ko Kushewa, ya zama cewa da yabo kushewa a wurin ku in ya zo kunnen ku ɗaya ne. Yabo ba zai sa ku ji daɗi ku ƙara himma ba. Kushewa ba za ta sa karya muku gwiwa ku yi sako-sako ba. Wannan shi ne yana da gayan muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan kuma zama cewa tunda an jingina abin da manyan bayan Allah, Imam Hussein kuma ƙarƙashin wannan harka, to dole ne ya zama kuna duba da kyawawan halaye na Imam Hussein salamullahi alaihi kuna ɗabbaƙa. Ko yanzu a cikin baitukan da Hamid ya kawo wanda suka darasi kuma ya kamata ku kwaikwaya a cikin wannan aiki. Imam Hussein in za a yi magana a kansa, to gaskiya a rayuwarsa gaba ɗaya in ta jarabawa ce girman gaske, ko sadaukarwa ce cikin rayuwar Imam Hussein. Ni ban san wani abu wanda ba na a yi kuka ba dangane da Imam Hussein. Da tun lokacin da aka haife shi aka fara zubar da hawaye. Ranar haihuwarsa, lokacin da ya Jibril alaihi salam ya zo ya gabatar da murnarsa daga Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa Allah dangane da wannan baiwa da aka yi masa samu da shi ma tashi murna ɗin wanda ya gabatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe abin da yake gaya manzon Allah cewa za su kashe shi ya kawo abin da zai faru a waƙi'ar Karbala tun daga farko, tun daga ran nan aka fara. Ban san wani abu wanda yake ba na zubar da hawaye ba. Na yi ta bincike samo wani abu wanda la'alla zai ba da wani ɗan nishaɗi ko a ji wani abin nan na sanyaya zuciya a kan Imam Hussein. Jarabawa ce. Duk inda ka je ko an fara wani bayani kawai dole a faɗa waƙi'a. To cikin wannan aiki naku za ku kuma la'alla kuna gamuwa da su. To kuma kun gamu da su to ba su ke ba ina sanyaya muku gwiwa ba ne ko ina cewa ina gaya muku abubuwan da za ku karo da su kun shirya ɗaukan wannan jarabawa ne. A za ta wuce. Hadafin da kuke nema in dai kuka tsaya a kan gaskiya, amana da kuma taken da kuka yi haɗin kai da kuma isar da saƙon haka kuma da darussa na shi Hussein alaihi salam kuma yi nasara. Wannan kenan. Kuma duk abin da za a fara shi da zai faro ne haka. Amma dai in aka jure aka daure, wata rana ma za a yi wani taro ko ana so a yi wani bayani wanda za a gaya ma al'umma, to sai an yi ta neman kuɗi. Ana son Allah sai kun kamar yadda sauran kafafe tushen yaɗa labarai suke yi, suna da ainihin murasil, reporters wanda suke reporting ɗin labarai. Ɗauko labari sai su yaɗa.
Mursilus sahafi mai shi journalist kenan, reporter wanda yake sahafiyun kuma su ne kamar journalist a jam'i na sahafi, to journalist. To shi aikin jarida abu ne wanda yake da tsawon tarihi, ba wai yanzu aka ƙirƙire. Su ma na yanzu sun gado ne daga kaka da kakanni. Kuma hatta lokacin sallallahu alaihi wa alihi ba akwai journalist, akwai 'yan jarida. Amma hatta lokacin yaƙi akwai 'yan jaridu, har ma yana daga cikin ƙawa'id na yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa ne ko wasu jama'a ne. Ƙa'ida shi ne ba a, yana daga cikin jerin waɗanda ba a kashe. Hatta a ƙanun na jahiliyya suna da wannan, ba a kashe ɗan jarida, journalist, saboda ya ɗauki abin da aka yi, waƙi'an da ake, saboda na baya su samu darasi. Saboda haka ba a kashe ɗan jarida. A doka ta fahimta daban-daban da ƙasa da ƙasa baya cewa ba a kashe ɗan jarida. Amma duk da wannan ana take wannan, kuma wannan muguwar ƙasan Isra'ila, Allah ya tsine mata albarka, su suna targeting 'yan jarida ne masu saboda kada su ɗauki ta'addancin da suke yi su yaɗa. Wannan yaƙin na Gaza wanda suka yi da Sahayoniyawa, an kashe ɗan jarida fitattu sama da 100, maza da mata. Ana ganin su a bindige su, a sace kayan saƙonnin nan. Banda wanda kuma bom, harin bom yake ritsawa da su, da ba an yi wani kashe su ba ne, amma dai tunda suna wurin da ake fafatawa, akwai abin da ake friendly bullet ko friendly fire. Kawai a harba makami, musamman ma ita Isra'ila, Allah ya tsine mata, carpet bombing. Carpet bombing. Abin da ake nufi da carpet bombing shine nan wurin akwai wanda abokin gaba na Isra'ila wanda take so ta raba ta kashe shi. A nan Husainiya ɗin nan masallaci mutum ɗaya ne. To sai ta bombing ɗin nan ko mutum 1000 ne a ciki, sai ta bombing wurin gaba ɗaya. Ta kashe mutum 1000 saboda tana son ta kashe. Wannan yaƙin Gaza sun yi ko ba a yi. To ina son ba mu labarin Gaza ba hatsarin da aikin jarida ya haifar. Duk da cewa akwai dokoki wanda suka haramta kashe 'yan jarida, wannan Isra'ila ta kashe 'yan jarida na su Almayadin da Aljazeera da sauran kafafen yaɗa labarai wanda suka je su ɗauko rahoton yaƙin Gaza, ta farautar su ma take. Ko akwai gidajen talabijin ma da ta kai ma hari gaba ɗaya ta yi bombing ɗinsu, wanda hawa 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 ne. Wato gidan jarida ne ko gidan talabijin wanda yake wanda an kashe biliyoyi kafin a da kayan aiki da ma'aikata, ta je su tun gaba ɗaya ta yi bombing ɗinsu saboda suna reporting ɗin abin da yake faruwa a Gaza. Wannan aiki ne muhimmi, kuma idan mutum aka tsaya aka yi shi, to ladanka tamkar wanda ya je fafatawa ne a filin daga, ya yi shahada. In ma an kashe ka, shahada, an gane. To ala ayyati halin, wannan dai shi ne a taƙaice ɗan bayanin da nake so na gabatar. Jarida babu lokaci.
To, kamar da yadda na gaya muku, hatta ranar da aka haifi da aka, to ban san kuma in dai za ka yi ma tarihin Imam Hussein adalci, ko a ranar haihuwarsa ne ko a ranar ranakun waƙi'a ne misali, to bayanin bambancin ba shi da yawa. Ba shi da yawa, amma akwai darasi mai girman gaske, ko in ce darussa la tu'addu wa la tuhsa. Imam Hussein ya yi ba wai al'ummar musulmi ya koya wa darasi, duniya ya koya wa darasi, wanda wannan darasin har yanzu duniyar gwagwarmaya da duniyar raunana da duniyar wanda ake zalunta suna amfana da wannan darasi. Duk inda ka ga wata gwagwarmaya ta yi nisa, ta musulunci ce, ta neman ‘yanci ce, wani fafutuka ne na ‘yancin ɗan adam, to ana koyi ne da darussan da ya koyar. Saboda al'amarin inda ya shafi Karbala, Imam Hussein ya koya wa duniya yadda al'amura suke. Babban darasi shi ne sadaukarwa, sadaukarwa fi sabilillah. Mutum ya ba da ransa hatta ma da na iyalansa saboda addinin Allah, saboda gaskiya da adalci su tsaya. Saboda gaskiya ne, ko a cikin baitukan da Hamid ya kawo, ne da ba don sadaukar Imam Hussein ba, da mu kanmu ma ba ma nan gurin har mu riƙe abin magana muna zance. Da yanzu duniyar nan wani abu ce daban, wani abu ce daban. Saboda ba ka isa ka fito ka ce a yi gaskiya ba, hususan da sunan addini. Saboda kai waye kai, waye kai, ɗan waye kai, ɗan gidan waye kai, me ka sani da za ka zo ka ce a yi adalci, alhalin ɗan manzon Allah ya yi saranda? Yanzu da Imam Hussein saranda ya yi, dan Allah dan Annabi ina tambayar mu, akwai wani kuma da ya isa ko ya faɗa da zalunci? Yawwa, wannan ya kamata, almuhim yana da muhimmanci kiyaye wannan. Saboda suna gani, ya za a yi Imam Hussein duk matsayinsa da darajarsa da kimarsa a kashe shi haka kawai, kuma ya zama Allah ya bari an kashe shi, kuma shi ya bar rayuwar shi a Allah. Wato ba su san wisdom ɗin ba, ba su san hikima ɗin ba. Ai hikimar shi ne addini ya wanzu jininsa. Da in Imam Hussein ya yi mubaya'a ga ya billah, astagfirullah, ai shikenan addini ya tashi, ya tashi daga aiki. Babu wani kuma abu da za a yi, babu zancen addini, babu zancen a yi gaskiya, babu zancen a yi daidai. Babu. Saboda kana tasowa na ce kai, kai, waye kai kuma? Ɗan annabi ma ya je ya yi saranda. Ya gwiwa za ta yi sanyi ko ba za ta yi ba? Za a kafa wannan a matsayin dalili ko ba za a kafa ba? Wannan shi ne dalili, kuma shi ne fassarar abin da aka fanshi Ismail da shi. Fassara ta gidan annabi. Wannan abin da aka fanshi Ismail da shi ba rago ba. Rago zai fanshi annabin Allah? Tambaya nake. Rago zai fanshi annabi? Ai ko mala'ika ba zai fanshi annabi.
Yawwa, mala'ika ne a ce to ga mala'ika nan farsa. To mala'ika ba zai fanshi ɗan saboda annabi ya fi mala'ika. Da Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshi Isma'il da wani abin yanka, sai Allah ya ce azim. Azim. Kun san ba wannan ragon ba ne, ba shi ba ne. Fansan tana zuwa daga cikin ‘ya'yan Ismail, su ne za su fanshi Ismail. Mun san cewa zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuri'ar Ismail ne, Ismail alaihi salam, zuri'ar Ibrahim alaihi salam. To wa fadainahu bi dhibhin azim shine Imam Hussein. Shine abin yanka, abin layya mai girma. Amma ba wancan abin. Yake Alƙur'ani yana da fassara biyu, akwai am, akwai khas. Akwai fassara wanda sai iyalan gidan. Kaga yanzu misali inda ma lallai in sani shine kawai masu tsoron Allah su ne malamai. Ku tambaya, wanda malaman? Malaman Najeriya ko malaman Saudiya? Wanda malamai? Allah fa tauhidi ya yi tokaci ya ce su malamai ne kaɗai su ne masu tsoron Allah. Amma haka a masu abin da suka ɗauka sai malami ya zuba riga da rawani da abaya. Ai mu ji an ce mu ne masu tsoron Allah. Ai inda ma ya kashe Allah mai uba yara alƙawari. Haka dole a nemi. Kaga ba tsoron Allah saboda akwai girman kai da ta'ajjub. Nan ma ya fara ba shi ba ne. Yanzu ka kalli malaman nan makwaɗaita masu juya ƙarya ta koma gaskiya, gaskiya ta koma ƙarya. Su ne Allah yake nufi inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama ba su himma ne, su ne ulama. Kuma zan ɗan karanto wasu 'yan darussa wanda za su ƙarfafa gwiwa a kan taƙaice saboda na ga lokaci ya dawo. Ya tsaya akan manufa ta addini da kuma koyarwar kakansa sallallahu alaihi wa alihi. Sannan Imam Hussein ya zaɓi ya ba da rayuwarsa da ta iyalansa da ta sahabbansa, wanda su ma sahabban ya musu uzuri, ya ce kawai su bi sirrin dare su tafi, ni suke nema, saboda haka ku ba buƙatan ku zauna, kawai ku tafi, na muku uzuri, na halatta muku ku tafi. Wasu fa sun tafi, wasu sun bi dare nan suna ne suka tafi. Sai yan wannan ƙalilan nan wanda ba su wuce su 40 ba da wani abu suka ce ai lallai sai dai in ba su numfashi sannan a kai gare shi, kuma haka aka yi. Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya sa ni irin su. Saboda haka Imam Hussein ya zaɓi, akwai abin da ake ce ma tasiri na kusa da tasiri na nesa. Shi Imam Hussein sai ya zaɓi tasiri na nesa. An gane tasirin na nesa nan shine wannan, wanda har yanzu a duniya in ana cewa ina ne wane ne ya sadaukar da rayuwarsa saboda addini ya tabbata, na farko wanda za a kawo Imam Hussein. An gane. To da ya bi misali a ce maslahan kansa, maslaha ta kusa, saboda ya tseratar da wasu daga cikin sahabbansa, ya kuɓutar da wasu daga cikin iyalansa, shi ma ya kuɓutar da kansa, wal iyaz billah, To da abun bai yi kyau. Sai ya zaɓi tasirin da za a gani nan gaba maimakon na kusa. Saboda haka kuma wannan ba zai yiwu ba sai in ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya. To sai ya zaɓi wannan. An gane. Kun ga irin aikinsa ne mutanen Gaza da mutanen Lebanon da mutanen Iraki da sauran 'yan gwagwarmayar musulunci suke amfani da shi. Yanzu kun ga irin manyan jami'ai na gwagwarmaya wanda ainihin suka samu shahada, kamar irin su Sayyid Hassan Nasrallah. Daga ɓangaren Gaza kuma irin su Sinwar, su Muhammad Daif, wanda shi kwanan nan ne ma bayan tsagaita wuta ɗin nan suka kashe shi, irin su Ismail Haniyeh da sauransu, wanda koyaushe dama rayuwarsu akan target suke. To wannan dai shi ne alal aƙalla abubuwan da za mu kiyaye dangane da darasin da za mu koya. Tana iya yiwuwa wani ya ce, la'alla mun zo ne maulidin Imam Husaini. To ni ban san yadda zan yi magana akan Imam Husaini ba. A gaskiya ban kawo waɗannan abubuwa ba, saboda darussan da za mu koya suna cikin ita wannan waƙi'a ta Karbala. Kuma shi ne ina ganin bai yi karo ba. Domin ko a Maulidin Manzon Allah, in ana kawo tarihin manzon Allah har da yaƙoƙin da manzon Allah suke da irin wahalhalun da manzon Allah ya yi. Don me? Don ya zame mana darasi. Saboda haka wannan ba wani sabon abu ba ne a kawo irin waɗannan abubuwa a rayuwar Imam Hussein alaihi salam, musamman kuma irin tafarkin da kuka ce kun ɗauka. Gaskiya tafarki ne mai wahala, mai cike da jarabawa. Kuma kada ku damu da yawa ko abin nan, ku yi dai don Allah. In dai don Allah kuka yi, khalisan wajen, to za ku sha mamaki. 'Yan shekaru na masu zuwa za ku sha mamaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa sa'ayin da aka yi, ya yi wa 'ya'yanmu albarka, ya ba su ƙwazo na ɓullo da abubuwa na ci gaban wannan harka ƙarƙashin maulanmu, jagoranmu, abin alfaharinmu, Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Aqulu qawli hada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على